Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ai partagen bidiyon na ai liking da shi. Wani bidiyo ne wanda ke ɗauke da wani darasi da nake so in faɗa ma yan uwa saboda mu san cewa naka sai naka. Wannan bidiyon a wani sashi ne na ƙasar Amurka da aka ce ana zanga-zanga. To sai dai zanga-zanga ba mu da cikakken bayanin menene makasudin zanga-zanga farko. Amma zanga-zanga ce aka yi wani sashe na Amurka har zanga-zanga ta kai kashe wata mace. To kashe wadda aka yi wata mace shi yasa suka ƙara hutowa suna zanga-zanga. To kun san darasin da ke ɗauke da wannan abun. Kun gani nan ƙasashen mu idan Amurkawa suka zo ko Faransawa, babu inda ba su iya tada wasu bamabamai cikin ƙasashen mu ko cikin capital suna iya tada shi. A bar magana shi tear gas. To wannan gaskin da kuke ganin suna halbawa ba ma irin tear gas ba ne wanga namu mai kai wanda aka halba muna idan mutane mu suka hito zanga-zanga, ba ma irin shi ba ne. Wannan wani gas ne kawai aka buga maka saboda dai a samu a ka liƙe idanunka dai su samu su shirya kayan da za ka shigo su. Ba wai wani tear gas ba ne mai kai wanda zai cuta mutum ba, a'a. Wani gas ne dai kawai a buga maka shi ga idanunka dai yanda za ka samu ka hanka buɗe idanunka ko kuma ya shiga idanunka ka samu ka hanka kwakwaye ka wata sannan sun samu sun bar wuri. Wannan shine kawai. Amma a nan wajen mu idan suka zo ba ta inda ba su ma aiki, ba ta inda ba su iya tadda bamabamai a ƙasashen mu. Don haka nake so in kwatanta mu cewa waɗanga bayan Allah ba za su taɓa son mu ba, ba masoyan mu na ba, ba za su taɓa son mu ba. Kar mu yarda. Kuma waɗanga da kuke gani wannan image duka ƙawayen labaru duka gani su France 24, BBC Hausa, RFI, W, kai duka wata ƙawar labaru da sani ta Turawa babu wadda ta gwado wannan image, ba su gwadowa saboda ba wannan project suke da ita ba. Namu na aka biyan su saboda su hidda su taho su gai irin baƙaƙen labarun da ke faruwa a ƙasashenmu na irin destabilization, yadda za su yi na facilitate kin destabilization wajejen mu, yadda za su yi su yi mobilisation kin mutanenmu su ce ina ai ba su yarda tashi hankali na nan. Waɗannan abubuwa su ne kawai a Amurka ko Faransa, kai sai in ce muku a ƙasashen Europe yanzu wani abin da suke yi. Media ga ta irin waɗanga bidiyon ga da muke yi, idan suka ga wani ɗan ƙasarsu yana yi wanda suka ga ya tara mabiya, ya yi tarin mabiya, ana sauraron shi ko shi an yi girin ga bidiyon shi haka, za su jayo shi ne su zo su jawo su, su haɗa da su a ba shi kuɗi yadda zai yi ya a dai shi samu da shi kawai. Yanda zai zo ya ɗaukar labarukan mu ma yana burja ɗin mu hakan ga sama réseaux sociaux. Haka nan na wannan abu shine suke ci gaba da yanzu. Saboda faɗa ce ta media, idan ba mu sa hankali ba nan na za a kada mu. Ba wai da bindiga za a ci sojojin mu ba, a'a, idan ba mu sa hankali ba da media ikin gar ku gani wangare mu karan mun ga nan na za a halaka mu. Da haka ƴan uwa ina so komi ka kai, komi ka kai wallahi ka so kanka, ka so naka. Wallahi idan aka rasa ƙasa baka da komi, na gaji da gari. Wallahi ƙasa ita ce a wani abu, idan ka rasa ƙasa to baka da komi. Da haka bai kamata mu muna cin naman junanmu ba, muna menene no. Wannan abin mu aje shi, mun ga inda duniya ta sa gaba. Wannan hwada kuke gani, kaji an daga wancan makami, an daga wancan makami, wallahi idan ba mu yi hankali ba a nan ƙari Afirka za ta ƙarshe. Da haka wallahi mu yi hankali, mu goya mu shugabannin mu baya, dan hwada idan ta zo da kai ba da kai ba sai ta shahe ka. Gashi a Najeriya Kiristoci suna jin daɗi, wai an ce an taho Amurka ta taho ta shiga ma Kiristoci faɗa. Shekaran jiya da an ka halba bamkin da aka halba a Najeriya, bisa Kiristoci ɗaya na bisa musulmi na waɗi ko bisa Kiristoci ya waɗi. Bam bai hidda ɗan ta'adda, bai hidda na gaskiya, bai hidda wanda marashi gaskiya. Allah ka roki Allah shi raba ka da a kama faɗa a ƙasar ka, wannan shine magana ta gaskiya. Salamu alaikum.